Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 46. Da sauri Hajiya Aziza da hankalinta ya ƙara tashi da jin kalaman Ummi ta ce, "A'a Safiya, wallahi wannan ba halinki ba ne na." Kafin ta kai aya, Alhaji Shamsu ya zabar tare da daka mata razanan tsawa da ya sanya ta yin baya ta zube, sai kuma ta miƙe ta rarrafo gabansa. Ta damƙe kafarsa, amma kafin ta ga cewa komai ya fuske daga riƙon da ta yi masa. Hakan ya sa ta yi baya. Da sauri Salim ya tare ta, bai bari ta faɗi ba. Ya salam, shikenan ta faru ta ƙare. Idan da abin da Aziza ke tsoro a duniya bai wuce fushin Alhaji Shamsu ba, yadda take tsoron rabuwa da shi ko ajalinta ba ta tsoro haka. Bata damu ba, ta sake fuske jikinta daga riƙon da Salim ya yi mata. Ta rarrafa gaban Abu, ta durƙusa, sai da kuka ya hana ta iya buɗe baki ma balle ta faɗa masa abin da take son faɗa masa. Cikin tsananin dauriya ya ce, "Menene ke faruwa, Aziza?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Abu, zan sanar da kai abin da ke faruwa domin na wanke kaina, ko Allah zai sanya Safiya ta yafe mini, ko Allah zai sa Shamsuddin ya dube ni da idon rahama, ko zan wanke kaina idan ‘'ya'yana da duniya baki ɗaya." Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Waiwaye. Alhaji Aliyu Malam Mata mai almajirai, wanda ɗaukaka ta bashi sunan Aliko Haidara, nagartaccen mutum ne wanda ya goge da gwagwarmayar rayuwa tun daga shekarun ƙuruciya har zuwa girma. Kasancewarsa wanda ya buɗe ido ya tsinci kansa kewaye da 'yan uba cikin tsantsan maraici da rashin gata tsindam. A yadda labari ya iske sa, mahaifiyarsa Safiya ta yi shahada ne a wajen haihuwarsa, mutuwar da ta zo da wani irin sarƙaƙiya wanda har kwanan gobe babu wanda ya san gaskiyar lamari. An ce ta sha gwagwarmaya a hannun zaratan kishiyoyi har uku waɗanda suka haife ta a shekaru kuma suka dama ta suka shanye a ɓangaren sanin rayuwa. Domin da ƙananan shekarunta na farkon balaga, mahaifinta wanda ya kasance almajiri ga Malam Mato ya damƙa ta a hannunsa a matsayin sadaka. Wannan shine ƙaddarar da ta jefo Safiya gidan Malam Attahiru. Lamarin da ya zafafa zuciyoyin matayensa waɗanda suke tsaka da buga kishi ta garari a tsakaninsu, ana zuba gasar haihuwa. Kowace ta haɗe kan 'ya'yanta ta gina musu mugun tsana da ƙiyayyar 'yan uwansu, wanda hakan ya haifar da 'yan ubanci mai zafi a tsakanin zuri'ar Malam Mato. Mutuwar Safiya bai sa kishiyoyinta sun risina sun zubar da makaman yaƙinsu ba. Gaba ɗaya duk wata ƙiyayya da suke yi mata suka juyo da akalarsa akan telar ɗin da ta haifa ta bari a cikin jini, wato Aliyu, wanda mahaifinsa ke yi masa alkunya da Haidara ko kuma ya kira sa da Jan Zaki saboda juriya da kuma da kakkiyar zuciya da Allah ya bawa yaron. Malam Mato a hannunsa ya raini Aliyu da taimakon almajiransa, domin dukkanin matan nasa da ya tunkare su da yaron, kowace tsalle ta daka ta matsa gefe ta ce ba za ta riƙe ɗan kishiya ba. Ya kaɗa ya raya, amma ina, sun yi nisa ba sa jin kira. A shekaru ukun farko na rayuwar Aliyu, kamar yadda almajiran mahaifinsa suke masa laƙabi, bai fuskanci wani ƙalubale ba, domin ta ko'ina malam ya yi masa rumfa, ya hana yi masa koda mummunan kallo ne, balle dunguri a cikin gida, duk da ba a rasa aikatawa a bayan idonsa, kuma idan ya ankara ran mutum yakan yi mummunan ɓaci. Wannan abin ya ƙara rura wutar ƙiyayya Aliko a zuciyar kafatanin 'yan uwansa. Cikin shekararsa ta huɗu da haihuwa aka wayi gari babu malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwar malam ta daki Aliko ba kaɗan ba, duk da ƙarancin shekarun da yake da shi a lokacin. Rigirgi ya kwanta jinya kamar ba zai kai labari ba, amma cikin ikon Allah da yake cuta ba mutuwa bace ba, daga baya sai ya miƙe akan ƙafafuwansa. Miƙewar da ya zo masa da wani irin mummunan yanayi a cikin rayuwarsa. Mu tsaya faɗar irin rayuwar ƙunci da azabar da Aliyu ya fuskanta a wannan gida tsakanin waɗannan mata bayan babu mahaifinsa ɓata lokaci ne. Ya tashi da wani irin zuciya ta nema da dogaro da kai, domin yana da shekara 5 ya san yadda zai juya taro ya zama sisi. Fahimta yana da nasibi a kasuwanci ya sanya kishiyoyin mahaifiyarsa suka mayar da shi jakin neman kuɗinsu saboda tsabar talla da suke ɗaura masa har sai da tsakiyar kansa ya shaida tire. Tunda asuba yake fara talla har dare talla yake yi, ya ɗauna wancan ya dawo ya ɗauna wannan. Haka suka kasa masa lokaci yake musu bautar da ko 'ya'yansu ba sa yi musu irin shi, tamkar wani ƙasƙantaccen bawan da aka fansa a lokacin cinikayyan bayi. Lokacin da ya shekara 10, burbushin hankali ya fara huɗe ƙwaƙwalwarsa, sai ya zama tsayayyen kangararre, ta yadda yakan kalli idanuwan kowa ya ƙwato wa kansa ‘yanci. Ya amsa cikakken sunan Jan Zakin da mahaifinsa ya raɗa masa. Sannan a hankali, shakka da kwarjininsa ya fara doke fuskar magautansa. Ya nemi ya zame kafitanin ahalin Malam Mato, ɗan hakin da ka raina, wanda masu iya magana ke cewa shi ke tsone maka idanuwa. Lokacin da suka ankare, shi ɗin fa kainuwa ne da shan Allah, kuma nan gaba zai iya zume musu murucin kan dutse, sai suka zaɓi wafintar da shi a cikinsu. Suka shirya masa gadar zare tare da wanzar da wani mummunan al'amari a gare shi, wanda ya sanadiyar barinsa gidan mahaifinsa, barin da bai sake waiwayinsa ba, har sai da ya zama cikakken mutum.
Ya fantsama duniya ba tare da sanin inda zai dosa ba. Wani ƙaramin gareji ya masauki kusa da wani ɗan ƙaramin kasuwar masu sayar da kayan marmari a jihar Kano. Yakan taya su zubar da sharar ruɓaɓɓun kayansu da ɓawoyi idan sun taru suna biyan sa. Idan kuma dare yayi sun rufe shagunan sun tafi, sai ya lallaɓa ya figi idanuwan mutane ya shige ƙarƙashin wani tebur ya yi kwanciyarsa. Da sassafe zai fito, a wajen za su kuma zuwa su cin masa. Lokacin da masu wajen suka fahimci a wajen yake kwana, sai suka kore shi tare da ci masa zarafi ainun. Ƙarshe suka haɗa masa da sharrin sata, suka tara masa jama'a. A cikin wannan yanayi ne Allah ya turo masa Malam Attahir, mutumin da ya fanshe sa a hannun waɗannan mutane, ya riƙo da hannayensa, ya kalli cikin idanuwansa ya faɗa masa cewa ɗa na kowa ne. Malam Attahir shine mutumin da ya ‘yanta shi, ya riƙe sa tamkar ɗan da ya haifa, ya inganta rayuwarsa ta hanyar ba su gishirin zaman duniya, wato ilimi. Domin kuwa a gare shi, dami ne ya tsinta akala. Domin kuwa har a lokacin da yake da shekaru 20 da aure, Allah bai ba shi haihuwa ba, amma duk bai yi hakan ba, sai da ya niƙi gari ya yi tafiya mai nisan zango, ya iske ahalin Malam Mato mai almajirai, ya tabbatar da gaskiyar labarin da yaron ya bashi. Samuwa Aliko ga Malam Attahir da shekaru 3, Allah ya dubi zuciyar kyakkyawan niyyarsa ta alkhairi, shi ma ya azurta shi da samun ciki. Bayan watanni 9, matarsa Jamila, wacce Aliko ke kira da Ummani, ta haifi santaleliyar budurwa mai kyawun gaske. Ko Ummani da Malam Attahir ba za su gaya wa Aliko murna ba, kuma shine ya zaɓa mata sunan na Aisha. Malam Attahir ba mai ƙarfi ba ne ba, kuma ko a masu rufin asirin saffa-saffa ne. Amma daga ranar da ya kama hannun Aliko, ya fara zuwa da shi wajen sana'arsa ta sayar da kayan masarufi a babban kasuwa, komai ya canza. Wannan shine silar arzikin Malam Attahir, daga ƙaramin mai tirela ya koma babban dila wanda ƙananan 'yan kasuwa ke sari a hannunsa. Ya mallaki manyan shaguna a kasuwanni mabambanta a faɗin jihar Kano da kewayenta, domin ƙashin arziki a jinin Aliko yake. Sai dai idan bai rabu da niyyar kasuwanci ba. Shekaru da dama sun shuɗe, abubuwa da yawa sun faru, ciki har da zazzafan shaƙuwa wacce ta juye daga baya ta koma tsagwaron soyayya tsakanin Aliko da 'yar ƙanwarsa Aisha, wacce ya raina akan ƙirji da tafukan hannayensa. Bababu bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen mallaka musu juna, domin ko babu wannan muradin a zukatan 'ya'yan nasa, shi hakan shine burinsa. Wani babban fili da ke kusa da gidan iyayen nasu, Aliko ya siya, ke ɗanɗasa gininsa na yayi daidai da zamanin su, domin zuwa lokacin gashin kansa yake ci. Bababu ya ware masa shago guda, ya ba su gwaggwaɓan jari, wanda nan da nan ya bunƙasa fiye da tunanin mai zato. A shekarar farko na aurensu, wani wawa keken yuɓi ya samu ga rayuwarsu. Rana tsaka suka wayi gari babu Bababu, mutuwa mai yankan ƙauna ya yi musu shamaki da Bababu. Ba su gama kuka da wannan juyayin ba, Umma Nima ta ce gagarin nan tsakaninta da mijinta wata 2 kacal. Mutuwar ta kusa zautar da Aliko da Aisha, wanda sanadinsa sai da ɗan tayin cikin jikinta ya kwaranye. Tun daga wannan ɓarin da Aisha ta yi, ba ta sake samun ciki ba sai bayan shekara 7. Zuwa lokacin arzikin Aliko Haidara ya kama ƙasa, domin a kaf garin Kano da ma wasu garuruwan arewacin Najeriya, kai har ma da kudu, ba a ambatan sunansa sau biyu. Sunan kamfaninsa ya yi tsawo a faɗin Najeriya, kai da ma duniya baki ɗaya. Ba wanda ba a sarrafa a kamfaninsa na daga abin da ya shafi kayan masarufi. A tare suka raina cikin Aisha. Bayan wata 9 ta haifi santalelin saurayinta mai kama da mahaifinsa, sai kuma hasken fatan mahaifiyarsa. Kar ku sauka ga jinjirin tsabar kyau da kurjini. Sai da aka dinga bin sa da tofin lahaula saboda bakin mutane. Ranar suna taro aka yi wanda ya bar abin faɗa, ita da ƙura ya matsa hazo. An yi shagali ta ban mamaki inda yaro ya ci sunan Bababu, wato Attahir. Daga haihuwa Attahir Abu, Allah bai sake bar Aisha da Aliko haihuwa ba. Har sai da Attahir ya shekara 20 cif a duniya, lokacin yana aji 2 a jami'a. Zo ga farin ciki wajen waɗannan ahali, domin kuwa shekaru sun ja har ma sun cire rai. Kuma a lokacin sun yi neman taimako da yawon ganin likitoci a ƙasashen duniya, tunda jajayen sawunsu har sun gaji sun fawwala wa Allah. A wannan lokaci amma Aisha ta so ƙwarai Aliko ya ƙara aure ko za a dace, sai da abin da bata sani ba, ta yana a cikin shekarun ƙuruciya irin abubuwan da suka dinga faruwa tsakaninsa da 'yan uwansa, ya yi affecting ɗinsa gaba ɗaya, zare masa sha'awar auren mace fiye da ɗaya, don baya fatan hakan ya kasance da zuriyarsa. Ko bacin haka, 'yan ƙanwar tasa kawai yake so da muradi, a idanuwansa babu wata mace da ta kai ta. A lokacin Alhaji Aliko ya ba shekaru 60 baya, haka ma amma ta manyanta, duk da ba ta wuce haihuwa ba ne ba, sai dai ta jiga ta ƙwarai kamar ba za ta kai ba, ƙarshe sai da aka yi mata CS. Yaro kyakkyawan gaske, mai kama sak da ɗan uwansa Attahir kamar an tsaga kara, ya ji suna Shamsuddin, wanda zaɓin amma ne. Shamsu na da shekara 4 kamar a mafarki, sai ga wani cikin a jikin amma. Hankalin Aliko ya mummunan tashi, don bai manta irin wahalar da ta sha a haihuwar Shamsu ba, domin har baya son tana yanayin kasancewa ta gwanin hikima wajen tsara kalamai. Sai ta kwantar masa da hankali da gwalagwalan kalamanta.
Waɗanda suke saka shi yana ƙara jin duk duniya babu wata mace sai ita. Rana mafi muni da tashin hankali ga ahalin Aliko, ranar da ta zo musu da babban sauyi a cikin rayuwa, sauyin da har kwanan gobe sun kasa mancewa da shi, shine ranar da Hayatuddin ya zo duniya. A wannan rana, Ubangijin da ya fi mu son amma Aisha ya ɗauke ta tsab a tsakanin iyalanta. Ya salam. Mutuwar nan ta daki zukata ba iya ahalinta da makusantanta ba, talakawa ma sun koka, domin Hajiya Aisha Aliko Haidara mace mai zuciyar taimako lungu da saƙo, ƙauyuka da birane. Babu inda tagomashin alkairanta ba su leƙa ba a faɗin jihar. Jihadi da ɗabbaƙa kalmar Allah shine babban aikin da ta sanya a gaba. Da ita ake kutsawa da awa ƙauyukan da ba san Allah ba, ba su da addini. Ana wayar musu da kai tare da damƙa musu kalmar shahada, ta ɗaukar musu malamai da za su dinga koyar da su addini, ta gina musu masallatai da makaranta, amma da asibitoci. Mutanen da suka karɓi musulunci a dalilinta Allah ne kaɗai ya san adadin su. Kowa faɗi yake ‘'yar aljanna. Ko a iya mutanen da suka halarci jana'izarta da irin maganganun da ke fita a bakin jama'a kaɗai ya isa shaida wa duniya ita ɗin ‘'yar aljanna ce. Yanke jiki Aliko ya lokacin da mutuwar Aisha ya ratsa kunnensa. Haka jana'izarta bai san inda kansa yake ba. Ƙarshe ma a ranar sadaka uku aka fitar da shi waje. A taƙaice dai wannan jinya ita ce ta yi ajalinsa, don bai ƙara lafiya ba tun daga lokacin. Yau ana waje, gobe idan ya ɗan ji dama ya dawo gida. A haka har wa'adinsa ya cika. Mutuwa da ba iya Najeriya ba, hatta ƙasashen duniya sai da suka san an yi ta. Bayan share makokin Alhaji Aliko Haidara, Attahir ya rungumi ƙannensa waɗanda yake yi wa wani irin sahihin so, wanda baki yayi kaɗan ya kwatanta. Daman ta rasuwa amma reno da rarraba komai na rayuwar sai dawo hannunsa. Jingine karatun digirinsa na biyu wanda farawarsa kenan yi a gefe domin ya kula da su. Da hannunsa yake shayar da Hayat, ya canza masa famfas, ya goya sa a bayansa, tamkar yadda duk wata uwa za ta raini ɗanta ko ma fiye da haka. Bai yarda da kowace 'yar aiki ba, duk da kuwa mutane da yawa sun shawarce shi da hakan, yayin da wasu da yawa a dangi da uwa da uba suka dinga nuna tausayi da sha'awar son ɗaukar yaron. Amma ƙememe ya baɗe idanuwansa da toka ya hana kowa. Attahir Abu shi da kansa ya raini Hayatuddin da Shamsuddin, shi ne cika shi da fitsarin yaran, ko kaɗan bai bari sun san wani abu wai shi maraici ba. Ya zume musu uwa da uba, aboki, ɗan uwa, malami, kai komai ma da kuka sani. Ba shi da lokacin komai da kowa sai nasu. Fatan sa ya faranta musu, ya ba su tarbiyya da iyayensa za su ji daɗi su yi alfahari da shi, kuma su kwanta kabarukansu cikin aminci da kwanciyar hankali ta hanyar inganta rayuwarsu, ya wadata su da ilimi, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shamsuddin da Hayatuddin sun taso da wani irin ƙauna da soyayya 'ya'yan nasu, wanda suka buɗe ido suka tsinci kansu a cikin tsundum. Wani irin shakuwa ce da soyayya tsakaninsu, wanda ya samu tubali mai inganci. Ruwa da iska sun yi kaɗan su girgiza shi. Sai da Hayat ya cika shekaru 4 a duniya, lokacin Shamsu na da shekaru 8, domin tsakaninsu tsiran shekaru 4 ne, yayin da Attahir ke da 28. A sannan ne Attahir ya waiwayi dukiyarsu da ya kamar ya manta da su, ya fita sabgarsu saboda ba ta su yake yi ba a lokacin. Ya bar gama komai a hannun amintaccen lauyan mahaifinsu, kuma amininsa ne sosai, tare suka yi karatu, wanda ya sha baiwa Attahir ɗin labarin irin taimakon da ya masa a lokacin da yake makaranta. Da taimako da tausasawar barista Baba Kabiru, wanda ake kira da Baba, shi yake ta yi masa, ya sanya ya amince zuwa kan kujerar mahaifinsa domin ya kula da dukiyarsa da kuma ta ƙannensa. Hawa wannan kujerar tare da tarin hidimomi da ayyuka bai canza komai ba nan daga irin tattali da kula da Attahir yake baiwa 'yan uwansa, sai ma abin da ya gaba, don muddin ba a lokacin makaranta bane ba, duk inda zai je suna a tare da shi. Idan kuwa zai fita waje ko zai yi tafiyar da ta zarce kwana 3, to fa excuse yake ɗauka a makarantarsu ya tafi da su, don ba zai iya jure rashin sa na tsayin kwanaki ba, kuma su ma a gare su hakan ne. Fantsama Attahir a duniya matsayin kyakkyawan matashin saurayi mai riƙe da manyan kamfanoni da ake ji da alfahari da su a faɗin Najeriya da ma wasu ƙasashe na duniya ya ɓallo masa ruwa. Nan take mata suka yi ca a kansa kamar kasuwar ƙuda ta kowane angle har suke kawo masa. Masu neman ya aure su da har masu neman sa da biyan buƙatar ransu, 'ya'yan manya masu kuɗi da ma manyan matan da ba su san ciwon kansu ba, manyan ƙasa masu ɗan kusanci da shi kuwa sai tallata masa 'ya'yansa suke yi. Kasancewa kyakkyawan gaske na tsayayye kuma da rarren namiji, kalan mafarkin matan zamani. Sannan uwa uba ga kuɗi na tashin hankali da ke gare sa. An yi ittifaki a wancan lokaci babu matashi mai ƙananan shekaru da ya kama ƙafarsa a dukiya kaf faɗin Najeriya. Tun yana ɗaukar abin wasa yana basarwa, har lamarin ya fara bashi tsoro, domin kuwa mata shi umai ne akan namiji idan suna son sa, musamman da ƙazaman mu'amala. Babu hanyar da ba za su bi ba domin ganin sun same shi.
Ƙarfin addu'a da tsarkakakkiyar zuciyar da ta wadatu da tsoron Allah, haɗi da ingantacciyar tarbiyya mara algusu da ta samu da kyakkyawan tushe, su ne suka yi tasiri wajen hana Attahir faɗawa halaka a wannan bigiran da yake tsaka da tashen balaga. Ga giyar kuɗi da yake kurɓa babu shamakin kowa a gabansa. Dare ya biya samu Barista Baba Kabiru, wanda shi ne ke kallo a halin yanzu a matsayin mahaifi kuma mai bashi shawara ta musamman. Duk da suna da tarin dangi ta uwa da uba, domin hatta dangin Aliko kawunansu, ‘'yan uwan Aliko da suke uba ɗaya, waɗanda suka cutar da shi a baya duk sun dawo yanzu. Kowa yana ƙafafa da bubbuɗa a faɗin duniya da sunan Alikon, kuma tun yana raye yake yi musu. Haka mutuwarsa bai canza komai daga alkhairin da ya saba yi musu ba, amma baya jin sa a zuciyarsa, kasancewa yana da tarihin komai na baya. Gwara ma daga ɓangaren amma yakan saka musu, sai dai su kuma ba su da yawa, kuma yawancinsu a yanzu suna da arziki, don babu bai bar duniya ba sai da ya kafa dukkanin 'yan uwansa. Ka yi aure mana Attahir, shi ne kalmar farko da baba ya fara faɗa masa bayan gama tattaunawarsu. Jim yayi ya kasa ɗagowa ya kalle shi, balle ya bashi amsa. Abin da kawai ya sani a halin yanzu, zuciyarsa a kangare take da lamarin mata, sun firgita shi, sun bashi tsoro da ya sa har yi musu kuɗin goro. Ganin haka, sai baba ya yi masa nasiha, tare da sanar da shi muhimmanci da mace take da shi da irin garkuwar da take bayarwa ga duk wani cikakken namiji. Attahir bai katse shi ba, har sai da ya dasa aya domin kansa, sannan ya ɗago a hankali cikin sanyin jikinsa da maganganun baban suka haifar masa ya ce, Baba, ba ni da zaɓi, ban san wacce zan aura ta taya ni riƙon amana da ke kaina da zuciya ɗaya ba, ban san wacce zan aura ta ɗaura ni akan turba aikata alkhairi ba. Ta zuzzuga ni, na yi wa iyayena sadakatar jariya domin samun ƙarin haske da ni'ima a makwancinsu. Ina tsoron wacce zan aura ta shiga tsakanina da 'yan uwana. Ina tsoron wacce za ta ci amanar aurena. Baba, har da matan aure suke tallata min kawunansu. Baba, na razana da lamarin mata. Mata shu'umai ne baba. Baba Kabiru ya yi murmushi ya ce, Idan ka bani dama Attahir, zan yi maka zaɓi mafi alkhairi, wacce nake da yaƙinin za ka same ta da dukkanin waɗannan halaye da kake kwaɗayin samu a mace, ko da kuwa ba 100% ba ne ba, za ka sami 80, kuma insha Allahu za ta baranta da dukkanin waɗancan halaye da baka buƙata, ba kuma kowa bace ba face ɗiyata Lubabatu. Na san ta Attahir farin sani, domin ita ɗin jini na ce kuma raino na ce, yarinya ce wacce ko Ƙur'ani aka bani zan iya dafawa in yi rantsuwa a kanta. Ina da 'ya'ya mata da yawa, amma ita ɗin ɗaya ce a cikin dubu, shi yasa na zaɓa maka ita, ne maka sha'awar ta zama uwar 'ya'ya a gare ka. Da zuciya ɗaya Attahir ya amsa baba, tun kafin ya yi arba da Lubabatu, domin ya yi masa yadda ta haƙiƙa, ya san ba zai taɓa cutar da shi ba, bai kuma ƙara tabbatar da hakan ba, sai da ya arba da ita, ta yi masa har ma fiye da yadda ya dinga zato da kuma hasashen samunta. Wannan shine masomin ƙaddara da ya haɗa Hajiya Lubabatu da Alhaji Attahir Aliko Haidara a matsayin ma'aurata. Hakikanin gaskiya Attahir ya yi dace da mace ta gari a zahiri, domin Lubabatu ta yi masa har ma fiye da yadda ya buƙata. Ladabi da biyayyarta, ibada da tsoron Allahnta, tsafta da iya tattali da soyayyarta, kai duk inda kuke tunanin mace ta gari, to Lubabatu ta kai. Cikin ƙanƙanin lokaci ta mamaye wani wawakeken fili a zuciyar Attahir da kafatanin danginsa, da su ma zuwan ta ya ƙara sauya komai a gare su. Da gwamashin alkhairin da suke lasa a wajen zuriya Aliko ya ƙara hauhawa. Dalilinta ta sanya mijinta ya musu, sannan ita ma ta yi musu da aljihunta. A zahirin gaskiya Lubabatu mutum ce guda har da raba mutum. A wajen ɗabi'u da halayenta na zahiri, su dai a faɗi ne, Hajiya Lubaba hankaka ce, gabanta fari fes, bayanta baƙi ƙirin, zuciyarta ta fi baƙin gawayi duhu. Sanin asalin wace ce ita sai Allah, sai kuma wanda ta so ya sani, hatta iyayenta ba san asalin baɗininta ba. Tuni Attahir ya saka mata ragamar rainon Shamsuddin da kuma Hayatuddin, ganin yadda ta shige gaba, ta yi uwa ta makarbiya a cikin rayuwarsu, take nuna musu tsantsan so da kulawa ta ban mamaki. Yaran suka yi wani irin yadda da ita, wanda ko ita ce ta haife su iyakar abin kenan. Ita kuma ta yi hakan ne saboda wata manufa da take da shi a zuciyarta, wanda zai ƙara bata dama ta mamaye ahalin Aliko baki ɗaya. Sai da kusowar Safiya bakatatan cikin rayuwar Hayatuddin ya so ya tayar mata da hankali. A daidai wannan gaɓar Allah ya jefo Safiya cikin rayuwar Hayat, farar buzuwa kyakkyawar gaske mai yalwar gashi, ɗiya ce ga ɗaya daga cikin masu gadin babban gate ɗin gidan Aliko. Mahaifinta ɗan Nijar ne kuma buzu, yakan je gida ya ga iyalansa a shekara kamar sau biyu, wani lokacin kuma sau uku. An yi matuƙar sabo da shi. Domin tun marigayi Aliko yana da rai yake aikin gadi a gidan, aƙalla ya kwashe sama da shekaru 15 a tare da su. Wata rana ya je gida an yi masa kiran gaggawa, iyalinsa ba ta da lafiya. Alhaji Attahir da Hajiya Lubaba lokacin tana amarya suka haɗa masa 19 ta arziki kimanin sati 3, sai gashi ya dawo riƙe da hannun Safiya.
Yarinyar da bata rasa shekaru 3 ba a lokacin. A gaban Alhaji Attahir ya zube bayan ya nemi ganawa da shi. Lokacin yana tare da Shamsu da Hayat da kuma mai ɗakinsa a falonsa na ƙasa da yake shan iska a ciki. Sula Buzu ya sanarwa Alhaji Attahir rasuwar matarsa da kuma zuwan da ya yi da tilan 'yarsa Safiya. Yana so zai rene ta a gabansa domin a can ba shi da wanda zai riƙe masa ita tsakanin da Allah. Cike da alhini suka jajanta masa. Nan Alhaji ya kalli Safiya da ke rakuɓa jikin mahaifinta cikin shiga buzaye, ya fito tare da faɗin, "Kyakkyawar 'yata, zo, ya sunanki?" Sai ta make kafaɗa irin yadda yara ke yi. Mahaifinta ya murmushi ya ce, "Safiya sunanta, ba ta yarda da kowa, tana da ƙiuya sosai. La, ashe ma tsohuwa ce." Jin an faɗa mata tsohuwa, abinka ga ƙuruciya, sai ta fashe da kuka, ta shiga turza ƙafa a ƙasa tana faɗi da gurbatacciyar Hausanta da bai gama nuna ba, "Ni ba tsohuwa ba ce ba, baba, kaga wannan baban yana ce min tsohuwa." Sai da suka sanya mata dariya. Ba su san sanda Hayat ya tashi daga mazauninsa ba, sai ganinsa saka ya durƙusa a gaban Safiya. Ya miƙa hankacin ɗin da ke hannunsa ya shiga share mata hawaye. Tsayawa ta da kukan da take tana kallon sa. Murmushi ya yi mata, sai kawai ita ma ta saka masa nata murmushin. Ya miƙa mata hannunsa alamun ta ba sa hannunta. Babu musu ta miƙa masa. Ya ji hannunta ya kai ta gaban Alhaji Attahir ya ce, "Yaya, ƙanwata ce ko?" Alhaji Attahir ya gyaɗa masa kai yana murmushi. Sai ya saki fafaɗan murmushi ya ce, "Ina son ta yaya, zan dinga yin wasa tare da ita." Wannan shine haɗuwar Safiya da kuma Hayatuddin. Duka duka Hayat shekarun da ya baiwa Safiya ba su wuce 2 ba, domin yana cikin shekara ta 5 ita kuma take ta 3. Kafin wani lokaci mai tsayi, wani irin shaƙuwa daban al'ajabi na tsoro ya ƙulla tsakanin su, har ta kai ta kawo ɗaya baya iya aiwatar da wani abu sai tare da ɗaya. Su ci abinci tare, su yi wasa tare, su yi komai tare. Ya koya mata karatu, ya goya ta a bayansa, ya yi mata doki. Bacci da makaranta da yake zuwa su ne kaɗai ke yi masa shamaki da juna. A ƙarshe ma ya daka tsalle ya dire ya ce sai dai a sanya ta a makarantarsu, wata Islamiyya da boko. Haka kuwa Abu yayi domin dama yana da wannan niyya. Kai ƙarshe ma sai da Abu ya amshi Safiya daga hannun mahaifinta saboda Hayat ta zama 'yarsa halak malak, kamar yadda mahaifinta ya faɗa ya ba su ita duniya da ƙiyama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.